Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 15 na marubuciya Rahama Kabir. Al'amarin Safina kuwa gidan Kubura ta wuce, ta samu mijinta yana nan, don haka ta maƙale a ɗakin yara har sai da Kubura ta sallami Ibrahim ya fita kafin suka koma bedroom ɗinta suka zauna. Kubura ta kalle ta da kyau tana cewa, "Babe, duk yadda aka yi akwai abin da ke faruwa da ke. A yadda na ga kin bugo mini sammakon nan, kuma jiya kin kira ni ba na kusa, na zo na kira ki sama da miss call biyar amma ba ki ɗauka ba. Me matsalar?" Hawaye ne ya fara zarya a kuncin Safina, daga nan sai ta fashe da kuka mai sauti har da shishsheka. Hankalin Kubura ya tashi sosai, tuni ta manta da faɗan da suka yi shekaran jiya, don dama ta ɗauki ƙudurin in sun haɗu sai ta ƙara wanke ta. Ta matso kusa da Safina ta kama hannunta tana cewa, "Ki daure ki mana bayani ko hankalina zai kwanta, me yake faruwa? Ko Namir ne, me ya haɗa ku?" Safina ta rintsa ido ta buɗe tana busa iska mai ɗumi daga bakinta, sai ta share hawayenta ta kama hannun Kubura. Nan ta soma ba ta labarin abin da ke faruwa tana yi tana hawaye. Har ta kai aya Kubura zare idanunta tai, daga nan Safina ta shiga fifita da hannunta. Duk sanyin da ke cikin ɗakin gumi ta ji yana damunta. Lamarin ya yi matuƙar girgiza ta ya ɗaure mata kai sosai. Ta sauko ta saki gauran numfashi. "Yanzu duk soyayyar da Namir ke miki aure zai ƙara? Safina, ko dai baki ji hirarsu da kyau ba ne. Ta ya Namir zai ƙara aure bayan yana mugun son ki? Kina son shi ke ma, kuma kuna yin rayuwarku da kuka tsara wa kanku. Wallahi bai faru tsoro nake ji ƙawayen su ji wannan labari. Wallahi na san dariya za su yi min. Su ce duk cika bakin da nake ashe ƙarya ne, ni wai Namir zai yi wa kishiya." Ta ƙare magana cikin rauni tana matsar kwalla. Kubura ta yi kwafa kana tana cewa, "Ba ina gaya miki namiji ba ɗan goyo ba ne, kike cewa ke za ki goya naki har da majanyi? Safina, sau nawa nake faɗa miki mazan zamanin nan ba a sakin su haka sakaka sai da sirrin mallaka. Ta haka ne za ki samu soyayyarsa gaba ɗaya, babu wacce za ta nema shiga gonarki, amma kullum cewa kike Namir ba sai kin mishi haka ba, ke baki yarda da waɗannan abubuwan ba. Ina ce shekaran jiya sai da muka yi wannan takaddamar da ke, to gashi ba a je ko'ina ba. Namir ya ganzara miki cizo a baya kuma a tsakiyar kasuwa. Ya ɓalle goyon ya sauka, don haka idan za ki ajiye ra'ayinki ki kama dahir ɗan mallaka to ya fi miki. Kuma ko yanzu ba ki yi latti ba, don dole mu yi abin da za a fasa auren nan, wane shi don ubansa daga shiyar uwarsa da ke ɗaure masa duk sai mun ci ubansu. No babe, ina da tsari wanda in har na bi su auren nan ba zai tabbata ba, ba sai mun yi wani abu na mallaka ba. Idan komai ya daidaita zan zo mu yi maganar mallakar. Kina ganin abin da kika yi shine mafita, ko kina ganin dukan da kika yi wa ɗiyar mutane ya tashi a banza? To waye ya isa ya rama mata? Ai na da ki banza wallahi. Ke ni yanzu ko uwarsa na daina ɗaga mata ƙafa, ubanta zan ci la'ada waje. Dole sai na fito na nuna musu Safinar da ba su sani ba kafin za mu daidaita. Ta ce, "A haka wata yanzu ne kika ɗauki hanya, an gaya miki ana tausayin namiji ne, ai ajiye son zaki yi ki mallake shi ta yadda ko uwarsa ba ta isa ta sa shi ya tsallake abin da kike so ba." Ta ce, "Ai na miƙe ƙyam yanzu ba zama." Ta ce, "Da kyau babe, kina wuta ina binki da fetur." Cewar Kubura tana dariya. Safina ma ta yi murmushi tana jin ƙarfin gwiwa sosai akan ra'ayinta. Nan Kubura ta ci gaba da ba ta shawarwarin banza har sai da Safina ta ƙara samun ƙarfin zuciya.
Ta ji ta warware daga baƙin cikin da suka ƙunsa mata. Wayarta da ke ƙara ya sa ta duba, sai ta ga kira ne daga wayar Namir. Ta riƙe wayar tana murmushi, can sai aka ɗaga. Ta saka wayar a handsfree, maganar Namir ya fito yana cewa, "Abokina, akwai matsala fa. Safina ta kwanto mana kura. Ta kama ta da 'yar mutane kamar za ta kashe ta, kuma duk wannan abin da ta yi, Hajiya ta ce aure babu fashi sai an yi." Nan ya yi dariya ya ce, "Ai na gaya maka tun farko ka faɗa wa Safina ta sani, ta yi duk haukar da za ta yi ta gama, kuma ni ma ina bayan sa Hajiya. Allah ka dan Allah ka cire tsoro a yi aurenka da Amira, ka more ƙuruciyarka." Cewar Aminu. Safina ta ji kamar an buga mata rodi a zuciyarta, jikinta rawa ya fara yi, jin wai ba a fasa auren ba duk kuwa da hukuncin da ta yi wa Amira. Sai ta ji Namir yana cewa, "Abinmu cewa yayi nan da sati 2 ma kawai za a ɗaura tunda abin ya zama haka. Sati mai zuwa za mu mayar da Amira, daga nan mu ba wa iyayenta haƙuri. Za mu tsaya har wani satin a ɗaura auren kan mu dawo Kaduna. Dama ina neman ka domin mu yi maganar." Ya ce, "Alhamdulillah, ai shawarar da Abba ya yanke shi ne daidai. Ka saki ranka ka angwance, amma dai ba za a baka diyar mutane da karaya a hannunta ba, ko ni ma ka nemi fama mata ciwo, dole ka jira ta warke sai ta tare." Ya ce, "Wallahi baka da kirki, ana maganar arziki kana sako waccan maganar. A fara samun kwanciyar hankali tukunna kafin a ji daɗin." Ya ce, "Haka ne, to kai ma ka amsa a yi auren ko har yanzu kana jayayya da Sajiya?" Ya ce, "Ba na amince ma, tun da dama tsoro na Safina kar ta sani. Amma tun da yanzu ta sani me za a fasa, ai ta gama haukar kishin, bana tunanin za ta kuma wani abu makamancin wanda ta yi wa Amira. Kuma Hajiya tana cike da ita, wallahi jira take Amira ta warke ta je har gida ta yi mata gargaɗi. Amma ka san ni ba zan so haka ba, ba su fara takun saƙa da ita. Dan Safina tana da riƙo, kuma ina so na lallaɓa ta ta je har gida ta fasa haƙuri. Na san Hajiya za ta sauko ta yi haƙuri. Kaga komai ya tafi yadda ake so ko?" Ya ce, "Eh gaskiya, ka yi ƙoƙari ka saka Safina ta je ta ba da haƙuri. Allah ya sanya alkhairi a wannan aure, ya baka ikon yin adalci a tsakaninsu." Namir ya amsa da amin, yana cewa an jima zai zo join ɗinsu na abokai su yi hira. Haka suka kashe wayar. Safina kuwa miƙewa ta yi, jikinta babu inda baya rawa tsabar tashin hankali. Ta ɗauka hukuncin da ta yi wa Amira za su tsorata su fasa auren, amma sai ga shi ƙara musu himmar yin auren ta yi. Ta cire ɗankwalin kanta ta yar a gado. Ta rasa me za ta yi ta samu sassauci daga abin da take ji daga zuciyarta. Kubura ta miƙe tana cewa, "Ki haƙuri ki kwantar da hankalinki, kuma ina so ki yarda mu je mu kai maganar nan wajen wani malami da za a lalata auren." Ta ce, "Ina, wallahi tallahi ba za a taɓa auren nan ba, kuma ba sai mun je wajen malam ya ci kuɗinmu ba, ni na gaya miki sai an fasa." Sai ta ɗauki gyalenta ta ɗaura, ta shiga da kayanta tana zuba a jaka. Kubura ta dafa bayanta tana cewa, "Safina, ki nutsu mana, ki gane an zo gaɓar da ba za ki iya ja da su ba. Kuma ni ban ga amfanin connecting wayarsa da kika yi da naki ba, don wallahi za ki riƙa jin abin da zai ɗaga miki hankali ne." Ta ce, "Kubura, billahi lazi auren nan ba za a yi shi ba, ki zuba ido ki kallon matakin da zan ɗauka. Kuma ni na ga amfanin connecting wayarsa, dan da ban yi haka ba, ba zan samu labarin da muka saurara ba. Bari na je gida, sai kin ji wayata." Ta ce tana figar jakarta ta fice. Kubura tana bin bayanta tana cewa, "Ki ba hankali Safina, don Allah, kar ki yi abin da zai jawo miki wata matsalar." "Kar ki ji komai babe, matakin da zan ɗauka shine zai saka Namir ya cire son ƙara aure har abada a zuciyarsa."
Ta faɗa tana shiga cikin motar ta tana rufewa. Kubura dai kallonta kawai take don ta kula kamar ba ta cikin hankalinta. Kishi yana son zautar da Safina. Haka ta fice daga gidan. Kubura tana ɗaga mata hannu. Safina gida ta koma, ta kasa zaune ta kasa tsaye, hankalinta ya yi dubu to sai da ya tashi. Tunanin hanyar da za ta bi don magance matsalar ta take yi. So ta ƙarfi da yaji a fasa wannan auren. Haka ta ɓata lokaci mai tsawo tana saka da warwara. Daga bisani ta yanke hukuncin da za ta yi wa Namir. Ta sauke gwauron numfashi tare da duba agogon da ke manne a bango daga ƙarfe da ya saura. Sai lokacin ta ji ana sallah azahar a masallaci, ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallah. Kana ta ƙara shiryawa ta fita a mota ta shiga cikin gari. Da ta gama siyayyar da za ta yi sai ta biya rastorin ɗin da ta saba oda ta siya abinci. A nan ta ci ta tashi ta tafiya ta sai shinkafa da miya da coleslaw. Sai ta siyi kunun aya ta ci. Zuwa yamma a kawo mata sai ta ba su kulolin da za a saka mata kunun ayar ta tafi da shi gida. Namir a gidansu ya yini yana ta ƙoƙarin nuna kulawarsa kan Amira don ya samu Hajiya ta sauko daga fushin da take da shi a kan laifin da ba shi ya aikata ba. Duk da ya ce zai auri Amira ba zai janye ba, amma ta ƙi sake mishi fuska. Amira kam kallon su kawai take yi. Burinta ta isa Katsina gidansu ta sanar da iyayenta ba za ta auri Namir ba, don ta san su ne kaɗai za su fahimci abin da take nufi. Da aka kira sallar magariba ne Namir ya yi sallama da iyayen shi ya fito ya nufi gidan shi, amma sai da ya tsaya a hanya ya yi sallarsa kafin ya ƙarasa gida. Ya samu falon su sai ƙamshin turaren wuta yake, gashi an gyara ko'ina, komai yana mazauninsa. Hango kan dining da ya cike da kayan abinci ya saka shi sakin murmushi. Hakan ya tabbatar masa da Safina ta gama saukowa tun da yau gashi har ta yi girki. Ya samu waje ya zauna yana jiran ta sauko don ya san ta ji shigowar motarsa kuma duk inda take hankalinta yana gunshi. Zamansa ba daɗewa Safina ta fito cikin wata rigar kanti wanda ta tsaya mata iya cinya ta kama ta sosai daga cikinta ya ta buɗe sosai. Goshinta kuma ɗaure da ribon ta saka ɗan kunnen fashion mai tsawo tare da zoben shi da kuma abin hujin hanci. Fuskarta foda kawai ta shafa da man baki. Sakan baki ya yana kallon ta, ita kuma ta ƙaraso gaban shi. Ta yi wani juyi da rigarta ta buɗe tana fidda wani ƙamshi mai matuƙar daɗi. Namir sai da ya limshe ido kamar ya suma don daɗi. Sosai ta burge shi ya kuma yaba da kwalliyar. Ya haɗa babbar yatsa da manuniya ya kanne ido da yana cewa komai ya ji kyakkyawar matata. Safina ta yi farra ido tana cije leɓɓanta na ƙasa tare da shafa sumar kanta tana cewa za mu ci abinci yanzu ko sai an jima? Da yunwa na shigo gidan kuma kin san ba na so na yi miki laifi na ci abinci a waje. Dole ne na dawo mu ci tare. Ka yi wa kanka farar dabara, mu je mu ci kan a kira sallar isha'i. Ta faɗa tare da yin gaba, shi ma ya miƙe ya bi bayanta. Suka isa dining suka zauna yana cewa da kanki kika yi girki? Yau wace rana? Ta ce ba ni na yi ba, oda ne. Kawai dai na tsara wajen ya yi kyau yadda zai ƙayatar da kai. Ya ce kin yi ƙoƙari kuwa. Ya faɗa yana murmushi, ita ma murmushin ta mayar masa tana ta zuba masa nashi sannan ta zuba nata suka fara ci suna hira jefi-jefi. Namir ya zuba kunun aya a kofi ya sha, yadda ya ji ɗanɗanonsa ya saka shi kallonta. Yau mutanen nan sun sauya ɗanɗanon kunun nan, ko bakina ne? Na ji ya yi zaƙi sosai kuma yana ɗan ɗaci-ɗaci kaɗan. Uhum, Safina ta ce tana taunar abinci.
Namir ya kuma dubanta ya ce, "Baby, ya kamata ki je gidanmu ki duba jikin Amira, daga nan ki ba wa Hajiya haƙuri don Allah. Ba na so rashin jituwa ya shiga tsakaninki da su." Haƙuri ka ce na ba su a kan laifin me? Wallahi ba zan ji ba idan har sai na duba Amira za ta ji sauƙi, to ta mutu. Ko don ka ga na yi shiru da maganar, shi yasa kake gwajin tunkarata da wannan zancen. Amma Safina, kin san ina son ki, babu wata mace da zan so sama da ke. Kuma Amira haɗa mu aka yi ba don ina son ta ba. Ni kaina ba na son wannan auren, amma ina so ki fahimci ƙaddarar mu ce, ba yadda muka so ba. Ƙaddara fa kake magana, to ban san shi ba, kuma ba zan so na san ƙaddara ba. Namir bai sake tanka mata ba, ya ci gaba da cin abincinsa yana shan kunun aya. Har sai da suka gama ya miƙe da sauran kunun ayan da ke kofin ya wuce falo. Anan ya zauna kushin yana kallo yana kurɓa. Har sai da ya shanye bayan kamar minti 10 ya soma jin cikinsa yana murɗa mashi kamar ana hura wuta. Ya taɓa cikinsa yana tunanin ko ulcer ɗinsa ce ta tashi don yana da ita, sai ya ji saɓanin haka. Nan take zuciyarsa ta soma tashi, da sauri ya miƙe ya wuce toilet ɗin da ke falon ya soma kelaya amai kamar zai amayar da hanjin cikinsa. Can kuma ya ji zawo ya kubuce masa kafin ya cire wando ya sake shi a jikinsa. Sai ya wanke bakinsa ya shiga kwalawa Safina kira, sai ga ta ta zo tana shigowa ta toshe hanci. Kin ga wallahi amai da gudawa ya kama ni kamar na ci food poison. Ki je ɗakina ki ɗauko mana jallabiya na cire kayan jikina na saka ta. Juyawa ta yi ba tare da ta yi magana ba ta fice ta samu waje a kushin ta zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana danna wayarta, ba ta je ɗauko masa rigar ba. Namir ya tuɓe wandonsa da na ciki ya hau ya fara zawo kamar zai kasaye hanjin cikinsa. Da ya gama ɗauraye jikinsa ya fito ɗaure da towel ya samu Safina tana harkar gabanta, mamaki ya cika shi. Safina, ina rigar da na ce ki ɗauko min? Kallonsa ta yi tana yatsuna fuska ta ce, ka kira Amira ta zo ta ɗaukar maka. Ko ba auro ta ka ce za ka yi ba, to bismillah. Namir ya girgiza kansa ya wuce ɗakin shi ya sauya kayan shi ya saka jallabiya da ƙaramin wando. Ya fito ya ɗauki wayarsa da nufin tafiya masallaci da ake kiran sallar isha'i. Amma cikinsa ya ji ya ƙulle masa, sai ya tsuguna a wajen yana salati. Can kawai ya ji wani ya fusgo shi daga jikinsa kamar ruwa ya sake shi a wajen. Kafin ya yi saurin zuwa toilet amai ya kubuce masa, jikinsa yana rawa ya zube a wajen, ya kife cikinsa yana salati. Idan amai ya yunƙuro masa sai ya ji kashi. Haka ya shiga zubowa, nishin wahala kawai yake fiddawa. Safina ta miƙe ta matso kusa da shi ta tsaya tana toshe hancinta. Namir ya ɗago kansa ya yi masa nauyi yana cewa da ƙyar, Safina, ki kai ni asibiti, zawo da amai nake. Namir, na kai ka asibiti ka ce? To bari ka ji, kamar yadda baka ji tausayina ba wajen ƙara mani kishiya, to ni ma ba zan ji tausayin ka na kai ka asibiti ba. Wallahi Namir, akan ka ƙara aure gwara ka mutu kowa ya rasa. Kana tunanin shirin da na yi maka na haƙura ne? To ba haƙura ne ba. Na baka dama ne na ga ko za ka fasa auren dalilin hukuncin da na yi wa Amira. Amma abin takaici ba ka fasa ba, kai da iyayenka. Don haka mu zuba mu gani ni da ku shege ka fasa. Gaskiya kunun aya ka yi mana rana, ka yi aikin da ya kamata. Tana gama faɗar haka ta wuce tana murmushin mugunta ta haura sama. Namir ya fashe da kukan tashin hankali don ya fahimci Safina guba ta saka mashi za ta kashe shi. Cikin tsananin tashin hankali ya ja jikinsa zuwa inda wayarsa ya faɗi. Ya ɗauka ya lalubo lambar Hajiya duk da ya soma gani dishi-dishi. Ya danna kira, bugu biyu ta ɗauka. Namir cikin kuka ya ce, Hajiya za ta kashe ni, don Allah ku zo ku kai ni asibiti.
Sai zawo da amai nake yi, yanzu haka na kasa ko da miƙewa, ruwan jikina zai ƙare. Hajiya ta dafe ƙirjinta ta soma salati, jikinta ya ɗauki rawa wanda ya saka wayar faɗuwa a ƙasa. Cikin tsananin tashin hankali ta nufi falon Alhaji tana kuka. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah.